بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 5 ga watan 5, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 11 ga 19 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Alfiyatu ibn Malik a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Yau za mu tashi insha Allah karatu na 18. Za a yi bayanin wato ɗaya daga cikin ma'arif waɗanda ya lissafa kuma ya aza babi akan kowane. Wannan shine na fudu kuma shine martaba ta huɗu, al-mausul. Ce mausulul asma'il lazil unsallati wal ya iza ma sunniya la tuthbiti bal ma talihi aulihi al-alama wan nunu in tushdad fala malama wan nunu min zaini wa taini shuddida aidan wa ta'widun bi dhaka qusida. To insha Allah nan za mu tsaya. Malaici al-mausulu, suna wanda ake ce mausuli. Abinda yasa ake ce mai mausul saboda la yatimmu illa bisilatihi. Suna na wanda yake kullum yana da buƙata ga wata gaba wadda za ta iya tunhaye shi, ba zai ishi kai ne ba. To sai aka kama karɓa aka ambat abin sadarwa, mausulun, abin sadarwa, bismil maf'uli, da sunan maf'uli wanda ake sadarwa. Idan ka ce allazi, to sai an kawo wani abu gaba ne, allazi indaka ko allazi qama ko allazi akala wa hakaza, wanda ya ci. Ko nan ga Hausa ba za ka ce wannan da, sai ka tun haye da yayi kaza. To haka wannan sunan yake, ko allati sai ka kawo tun faya. To sai ya zamanto mausuli muna da kala uku dimnan kumshi, amma kuma biyu akwai, guda babu shi. Akwai almausulul harfi, akwai mausulul asma'i, akwai mausulul af'ali taqdiran, lakin la yujad aw lam yujad, ba a same shi ba kuma ba a samu dai. To don hakan ga guda biyu gare mu. To malam ya ce mausulul asma'i lazil unsallati, cewa te mausulul asma'i abin sadarwa na sunaye, ashe ko akwai mausuli wanda ba na sunaye ba. To mausuli wanda ba na sunaye ba, mun ce akwai na fi'ili amma babu, amma ana kaddartawa, to amma babu shi. Don haka tunda babu shi ba za a yi misali kai ne ba. Amma akwai al-mausulul harfi, mausuli wanda an na harafi guda biyar na. Akwai anna, akwai an, akwai ma, akwai lau, akwai kai. Su ne mausulun al-harfi ma uwila ma silatihi bi masdarin kaifa waqa. Abin da ake ce mausuli harfi shine abin da aka wa tawili shi da abin da asilati, abin da ya biyo baya ne, bi masdarin, da masdari, kaifa waqa, duk yadda ya abku. Misali wajen anna, sai ni ce yu'jibuni annaka qa'imun. Yu'jibuni annaka qa'imun. Annaka qa'imun, haƙiƙa ka tsayu. To yu'jibuni yana bani shawa. Ma'ana sai a diba a gani, sai mu narko masdari nan da annaka da qa'imun ɗin ga, sai mu diba qiyamu za mu ɗaukowa. Yu'jibuni qiyamuka, tsayin ka shi ban shawa. Don haka qiyamu ɗin ga, annaka qa'imun, anna ɗin ga masdariyata. Walan yanfa'akumul yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikuna. Kaga walan yanfa'akumul yawma, yanfa'akum ɗin nan zaka ɗauka, sai ka bar wannan can saura, sai ka bar shi annakum fil azabi mushtarikun. Sai ka ɗauki jumlar da annakum fil azabi mushtarikuna, sai ka diba mi ke ɗauka. Anna harafi na, baka ɗauka sa masdari ne saboda mushtaqi na ba. Kafun haka, mimun alamatul jam'i, fil azabi, fi da al azab duk ba za ka samu ba. Al ishtiraku din can da ƙarshe, mushtarikuna min ishtaraka, sai ya zan ishtirakukum, sai ka ɗauko shi ishtirakukum fil azabi, tarayyar ku cikin azaba, lan yanfa'akum, bashi amfanin ku al yawma, yau. Kaga annakum, haƙiƙa cewa ku, mushtarikuna, kuna waɗanda sun kai tarayya, fil azabi, cikin azaba, lan yanfa'akum, bashi amfanakum, sai a ce ishtirakukum. Kaga jumla annakum fil azabi mushtarikuna, ka tawilin ta, ka narke ta, ka meshe ta mi masdari. Don haka kenan anna ta zama mausulun Harfiyun. Ko da abin da ake cewa al-mawsulul harfi, ma uwila, abin da aka wa tawili, aka fassara, bisilatihi, da silatai, abin da ya biyo baya ake nufi da sila. Don haka da ka ɗebe anna da ka ɗin ga da qa'imun, cikin su zaka hidda masdari, sai a me? Sai cikin qiyamu gashi nan. To sai ka jaye su wannan jumla, sai ka aza wannan wurin. Ya tsaya, ya tsaya. Yu'jibuni qiyamuka, kaga ya tsaya daidai. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikuna, kaga annakum ishtirakukum lan yanfa'akum, kaga ya tsaya daidai. To wannan shi ake ce mausuli harfi. Idan anta, sai ka diba biyu bayan ta. Anna kenan mun yi misalin ta. Sai an, sai misali ka koma dawa ka ce yu'jibuni an taquma. Idan aka ce kai li'irabin an taquma, an harfu nasbin wa masdariyin, taquma fi'lun mudari'un mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih, wa an wa ma dakhalat alayhi kami masdarin qama, al-qiyamu shi ma aidan gashi nan shi cikin Qur'ani zai yawa. Me fa'ilin da a cikin taquma? Ba ka ba, anta. To sai ka ce qiyamuka, shi ma yu'jibuni qiyamuka, ya zan iri guda. Anta ka ɗauka nan shi na da yawa. Duk inda ka ga fi'ili mudari'i an sa mai an cikin Qur'ani, sauran su gaba ɗaya an masdariya ta, shi na da yawa. Tu'addu wala tuhsa, la tu'addu wala tuhsa. Amma masdariya ita ma, misali sai ka ce was sama'i wa ma banaha, shi na da yawa. Idan ka ce wa ma banaha, sai ka diba mi an masdarin bana, ya gina. Mi aka ce ma gina? Albina uku. Shikenan sai ka ɗauko was sama'i wa bina'iha, sai ka ɗauke wa bina'iha. Kaga rantsuwa Allah ya da sama da gininta, sama da ginin nata. Idan an ɗauki ma an sa tana bagirin aƙili, amma kuma sai haka wata lafzin da ka gwadin ba aƙili ba, sai zan kana ɗaukan ma'anan ma'anan man, sai zan shi ko was sama'i wa man banaha, wallazi banaha kenan, Allah ya rantsuwa ga kai ne. Wa man wa ma wa al tusawi ma zikir wa hakaza zu inda tayyi'in shahir. Don kaga ma na tuwa masdariya, to ita ce ma masdariya. Haka nan law, ita ma mausuliyata amma harfiya. Suka ce waddu law tudhinu fayudhinun. Kaga idan muka ce law tudhinu, sai ka ɗauki mi an masdarin tudhinu, fi'ilinka na adhana. Idhanan, don akrama mi aka yi mai? Ikraman. Af'ala if'alan aka yi mai, ma ainihu utallatil if'alu minhu wal istif'alu bitta wa ta'widun biha hasala. Sai a diba waddu, sai ka ce mi idhanaka, sun gurace mudahanak, idhanaka, waddu idhanaka. Kaga waddu law tudhinu, waddu, kaga idhanak ya zama masdariya, law ta zama masdariya. To duk lokacin da kai larabci ka kawo law takfuruna ɗin nan, ai waddu kufrakum, yawadduna law annahum baduna. Kaga law masdariya, ga anna ta taho. To kaga miya masdarin ba da? Albudu ko albida ko albada'u, bada'ahum, sai a kawo shine law. Haka nan kai. In ni ce uhibbu ko awaddu, bari mu sa fi'ilin, mu canza fi'ili. Uhibbu kai taquma, ko ji'itu kai tafraha. Zai yi ji'itu kai tafraha, kai tafraha. Miya masdarin tafraha? Fariha. Fa sun nake wasu lan nake ji abban jiya sosai. Eh, masdarin fariha. Bai ba sai amma ba shi ne ka zo yanzu. Eh, a'a, in ka na rubuta muku haka yake. Jayyid. Fara, fa'ila lazimi, masdari ne fa'alan, wa fa'ila lazimu babuhu fa'al ka farahin wa ka jawan wa ka shalal. Fa'ila na lazimi. Don haka fa'ila fa'alan, ko ga huɗu ba ce aka yi farahuha wa sururuha la yaduman ba. Farahuha, amma in ka ce farhu, sai dai a mai ɗigo zan ɗan cako ko farhu. Don haka wanga haka za a yi mai jazila ya farin ciki. Kaga jaza na hawa gadan za jazilun jazala.
Wannan ismul fa'ili nashi shi aka wa sifa kenan, jazilun, farihun da sauransu, amma fataha ɗai za ka yi. Nan bambancin fi'ili da masdari nashi, fataha za ka wa ainul kalimati, sai ka nawwana ƙarshe. To kaga idan nace ji'itu kai tafraha, ay li farahika, na zo don farin cikin ka kenan, li farahika ko lil farahi. Kaga ashe kai din ga masdariya ta. To irin wannan duk guda biyar ɗin gada akwai abin da ya biyo bayan su, da shi da su za a game su a mai sai masdari. Don haka don shi Larabawa su ce musu wannan an masdariya, anna masdariya, ma masdariya, law masdariya, kai masdariya. Mawsulun al harfiyyu ma uwila ma asilatihi bi masdarin kaifa waqa'a. Duk inda ka ga ya abu, in kana son ka fassara larabcinka ka ji daɗi, to sai ka narke su, sai ka ji daɗin larabcinka. Da cewa waddu law tudhinu, ba sai ka ce lauda dai a waddu law tudhinu, sun so law tudhinu kai mudahana, sun so mudahanar ka, shikenan. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum fil azabi annakum mushtarikun, tarayyar ku cikin azaba ba shi amfanin ku yau. Kaga ya sauƙin fassara. Amma da ka ce walan yanfa'akum al-yawma annakum, cewa haƙiƙa ku, mushtarikuna, kuna tarayya, fil azabi, ko kun yi tarayya, fil azabi, cikin azaba, walan yanfa'akum, ba shi amfanin ku, al-yawma iz, saboda zalamtum, kun yi zalunci, za ka ga dogo fassara. Amma idan ka gutsure kan mesa masdari, sai kalma guda za ka ɗauko. To shi na da yawa cikin larabci, gashi nan da shine mausuli harfi. To kaga ko da yake bai kawo shi ba Dan Maliki, amma ai ya ishara zuwa gare nan cewa mausulul asma'i, mausulin sunaye, ashe ya ko ya kenan ya ishara zuwa ga akwai mausulin da ba na sunaye ba. To shine ya ce mausulul asma'i allazi. Allazi yakan shine khabarun muqaddam, kuma yana yiwa mubtada'un na mu'akhkhar. Sai zan allazi mausulul asma'i shine mausulin sunaye lil muzakkari, ga namiji. Abin da yasa aka ce ga namiji yake nufi, don cewa ti al'unsallati. Don hakan ga idan kana son ka kawo suna mausuli na mufradi namiji, to kai amfani da allazi, sai ka kama tun haya da an ce allazi, wannan namiji kenan. To al'unsa shi ko allati, allati shine mausulul asma'i amma lil unsa, ga mace, ita kuma allati gare ta. An fara da ifradi, yanzu mun biyo shi bashin mausuli na mace na tasniya da jam'i, mun biyo shi na maza tasniya da jam'i. Sai kafin ya faɗi wannan, sai ya yi ishara zuwa ga wani hukunci wanda ya tabbatar ma lafzin allazi ɗin da allati ɗin lokacin da an ka muradi biyun ta kowane ɗaya daga cikinsu. Ya ce wal ya, ya yadda yake nufi, ga ya nan gaban allazi, allati ga ya nan. Iza ma sunniya, lokacin da aka mayar da allazi na maza aka mayar sai mutum biyu, allati ita ma aka mayar guda biyu. Iza sunniya, to la, iza sunniya don alif ɗin tasniya ta, la tusbit, kakka tabbata shi ta. Ga ka'ida yanzu idan aka baka alqadi, alqadi, idan aka ce ka mayar da su alƙalai guda biyu, ya za ka yi? Alƙadiyani. Yadda ka tabbatar da ita ko baka tabbatar ba? Don ka'idar larabci, allazi, allati, idan za ka mai sai allazi guda biyu, za ka ce mi? A'a, ga ka'ida allazi, allati shine ka'ida, don ƙadi ce kai ƙadiya ne. To ga ka'ida ta larabci, idan aka samu haruffa biyu na illa kuma ya zamanto dukkaninsu sakin naina, kamar yadda ya ambata cikin kafiya, to za a shafe wannan na farkon, shafe shi za a yi. Saboda yanzu alif na tasniya, allazi ɗin da gare mu gashi, wannan ya sake nata, alif na tasniya sake nina, to sai a shafe wannan. Shi ko alif sai a mai fata don ita kan munasaba, don halin raf'ana, sai a ce allazani. Kaga yannan tashi babu ta, allati shi ma allata ne, sai a shafe. Amma idan ya zamanto wanda an na farko din sakinin, ko da ya haɗu da wani sakini gabani harafin illa, ya zamanto harafi na wanda as-sahihi, to kasara za a yi, irin su qumil laila, lam yakun alladhina kafaru, hakaza. Maka shine wannan ka'ida, haka za a yi. Amma wa in yakun lainan fa hazfa hustahaq, Can ga kafiya haka za a yi. Idan ya zan aka samu sakina ne, to iksir ma sabaq. Inil taqaya sakina ne, iksir ma sabaqa, ka yi kasara ga wanda ya rigaya. Misali, ga ƙum ɗinka, ga allaila ɗinka, an samu sakinai. To mu aje wanga alif ɗin, mu aje shi, sai mu wa iksir ma sabaqa, min rigaya mimun, sai kai mai haka, ka sai ta sai ce mi haka za ka yi. Amma wa in yakun lainan, in ya zamanto yanzu sai ka ce ga sakininka allazi, ga sakininka, kuma sai ga alif shi ma sakini. To nan kam fastahaqqa hazfahu, ya cancanci shahi shi, sai a shahi wannan, ba magana a bar shi akai ba, sai a shahi shi. Haka za a yi saboda dukkanin su na illa an samu ya ku wawu. To haka nan za a yi mai. To wannan don shi Dan Maliki ya ce wan abin ga wal ya'i za ma sunniya la tusbit, kakka tabbatar da ita, ka shafi ta. Bal ma talihi aulihi alama, bal bari wannan magana, aulihi ka jibinta ma ma talihi abin da take biya al alamata alama auli. Sai a ce mun samu ishtigali, ma talihi ma, sannan ga auli, ba auli na ba, shi bakin fi'ilinka aula min af'al al'amru af'il auli, amma ai ya sa haran gaba ko aulihi, ga al'alamata, ga ma, ga hi, ga al'alamata. Kuma aula ɗin ga yana ta'addiya zuwa ga maf'uli biyu, kuma amri na yanzu. Don hakan ga auli ka jibinta ma ma abin nan da ita yan nan talihi ke bima, ka jibinta mai mi al'alamata. To amma ma ɗin ga lamirin ta nan wanda hukuma ma auli ma talihi alamata aulihi. Don hakan ga wanga lamiri ya shagaltar da auli daga ya kuma baya aiki. Don haka sai a ce ma ɗin nan abin da ya nasbanta wani auli da za a kaddartawa, auli ma talihi aulihi alamata. To sai mu diba yanzu yan nan da ya ce kada ka tabbatar ta allazi da allati, an ce ka shahita, ka shahi mi ta kabima ga allazi? A'a, zalun. Mi ta kabima ga allati? To shi za ka sanya ma alama, alamar raf'a, kai mai haka, ma talihi aulihi alama, ka sanya ma zalun ɗin nan alama, sai ka ce Allah zani wanda zani ya'tiyani minkum rabbana arina allazaini. Haka nan zaka mai halin nasba da halin jara, ga zalun za a sanya alama. Don shi ya ce wal ya'i za ma sunniya la tusbiti bal ma talihi aulihi alama. Wan nunu, nunu in tushdad, idan aka yi mata shadda, ba haka yake ba, latani in tushdad, idan aka yi mata shadda, lugatun min lugatil arab, fala malamata, babu zargi, ji ita bima la yulamu. Don haka don ka ce Allah zani, Allah tani, su mallah habibu sun karanta. To fala malama, kuma halin raf'a ko halin jarra ko halin nasba, babu komi, lugatun min lugatil arab. Amma bai da bambanci, bai da wani fa'ida ga li'irabi, saboda abin da za a yi li'irabi da shi alif, amma ho bina'i za a yi, mabniyun alal alifi, saboda suna na mausuli. In ka ce wallazani mubtada'un na, an ce ina raf'a, ba alif zaka ce marfu'un na ba, wala mabniyun na alal alif, ita ce kuma alamar raf'a tai. In ka ce arina allazaini, allazaini ɗin nan maf'uli na na biyu ga ari, mabniyun alal ya'i, kamar yadda ake cewa mabniyun alal fathi, mabniyun alal kasri, mabniyun alal sukuni, haka zaka ce ma musanna na allazani da allatani da zani da tani, to zaka ce duk mabniyai na. Duk mi zaka ce musu mabniyai ba mu'rabai ba? Saboda kaftiqarin usila can mun yi, an ce duk sunan da yake yana da buƙata ta dole, mausuli kenan, to mabniyi na. Yanzu idan aka baka allazi shine na farko da allati, sai ka ce ja allazi mabniyun ala sukuni, ja'at allati mabniyun amma fi mahalli mi raf'in. In ka ce kasara ai inna gare su, innal lazi mabniyun ala sukuni amma fi mahalli, innal lati mabniyun ala sukuni fi mahalli. In ka saba billati, allati mabniyun ala sukuni fi mahalli, mabniyun ala sukuni fi mahalli jarin ga allazi.
To irin mu'amalar da kawa allazi da allati, ita za kawa allazani da allatani. Yadda wannan yake mabni ala sukuni, shi ko wannan mabniyun. To nunu da aka sa, to shabihatun ta bin nuni al-iwadi an tanwini fil ism al-mufrad, ta yi kama da ita amma ba ita ba. Sai aka yi mai mu'amala irin tashi, saboda muslimani idan aka baka shi kai li'irabi, wannan alihi raf'ana, amma nunu iwadun an tanwini fil ism al-mufrad, dun muslimun ga tanwini ne nan. To da aka ce muslima, alihi ka dilala zuwa gare shi, to an sa alif. To wannan bambata ne da gare mu nan, muna jin nunu ba mu gane ta ba, sai an kai mata haka, an ga ce nunun ɗin ga iwadun an tanwini fil ismi muslimun, wannan nunun nan da muke ji ba a ganin ta, to yanzu mun gane ta nan. To shi ko cikin allazi akwai tanwini? Babu shi. To amma ga allazani da allazaini ga nunu an gani, ba za a ce mata iwadun an tanwini fil ismi mufrad ba, don mufradi bai da ita. Amma ta yi kama da ita ko ba ta yi ba? Maka shabihatun biha wajen irabi, haka za a yi mata, haka za a yi mai mu'amala. Mabni na wanga ala sukun, wannan mabni ala alif, halin nasba da halin jarra sai ce mabni ala ya'i. To sai mu ya ce wa nunu in tushdar fala malama, wa nunu min zaini wa taini shuddida aidan. Wa nunu, nunu min zaini wa taini, kaga can ga tasniya ya baka wa zani tani lil musannal murtafi' wa fi siwahu zaini taini zkurtu de, sai ya kau da kai. To yanzu da ya zo ya tara mausuli da shi da wato su, sai ishara zai kuma ma sunan ishara da abaya ya baro, da yake sun tara hukunci iri guda. Sai ya ce to wa nunu, nunu min zaini wa taini, ta zaini da taini, shi zani ai tasniya ishara ta, ba na mausuli na ba, don allazani shi an da mausuli, shi ma tani tasniya ta tami ta mace, amma gehen ishara, kaga ba tasniya ta ta mausuli ba. Sai ya ce to shuddida, nunun ga guda biyu ta zaini da taini, su ma an shaddada su. Yadda aka ce lazani, to an ce su ma zani, an ce tani, halin nasba da jarra zaini tayini, an shaddada su. Aidan, wai aba hadha alqawlu aidan, wannan zance ya dawo kuma gare su yadda an kai ga wancan masdarin aba. Aba ko da mafi yawa masdari ne an kai yawan amfani da shi aidan, mafi yawa sai dai kaji ana aidan kuma kuma, amma asuli aba, aba ya idu, kamar ba a yabi'u haka yake, sai a ce aidan. Wa aba rawdul lahwi yabsan zawiya min ba'di ma qad kana majjajas sara. Aba ya dawo aidan, wancan hukuncin ya koma jiwayewa. Wa ta'awidun bi zaka qusida, wa ta'awidun hurhurina qusida an kanu habi zaka da wancan. Sai mu diba za ta ga mace ko namiji na allazi ya ko allati ya. Idan za a yi, sai mu ɗauki asa, sai mu ɗauki fata, duka suna yi gare shi. Shi ko wannan sai mu ɗauki ƙadi. Idan za a yi tasniya asa na sanda, ko dore abin da ya sani rubuta da biyu, da fata da asa duka wajen haɗi iri gudana, amma wajen rubuta wanga da ya an ka rubuta, wannan ko an rubuta da alif. Duk wanda ka ga an rubuta da alif, idan za ka mai sai tasniya, wanga alif ka mai sai wawu. Asawa ne, sanduna kenan guda biyu. Fatayani, shi ko wannan fata sai a ce mi fatayani. Don haka kenan idan aka baka Mustafa haka da ya an ka rubuta shi, sai ka ce Mustafa yani. Duk wanda an ka rubuta da ya sai ka mai sai ya ɗai, amma wanda ka gani sai ka mai sai wawu. To yanzu zami garai alif ta alif, in za mu tasniyar zami adadin mu ce zawani kenan go, mu meshe ta alif wa zawani tawani go. To amma an yi haka an shahi gaba ɗaya alif ɗin, don suna saɓani lokacin da aka to za a yi mai rafa, halin rafa, za yana da alif ɗinai, ta tana da alif ɗinta. To an ga ce alif ake gine shi akan ta a mai rafa da ita, don da alif aka wa musanna mi rafa. To wagga alif da an ka bari nan shin ta mita waccan ta tashi, zana da alif ɗine, tana da alif ɗinsu. Shin ko kuma a'a, wagga alif da an kannan ta raf'a ta wadda aka mai bina'i da ita, saboda alif biyu annan yanzu za da alif itai. Sannan idan ya to halin raf'a da mi muka raf'a ga tasniya, don haka ga ta nan mun sa alihi guda biyu. To amma lokacin da za a huruci da shi, da alif nawa an kai umani? An kame sai da alif guda.
Ya koma da alif guda. To yanzu abin da aka tambaya, shin wai wagga alif yanzu da ake aka mu'amala da ita, wace ta cikin su? Awo, to shi na wai to yanzu ta li'irabi ta, yanzu mun yi li'irabi da ita, amma lokacin da tunda bina'i mun kai, ai shi aka yi mabniyun alal alifi fi mahalli raf'in go. To shi na wai wagga da harkar da an kai ma wanga harafin da an kai bina'i da shi, wannan na cikin su suna saɓani. Da an ka tashi bina'i ne da li'irabi, wato mu'amala ta shiga ciki ne, to sai an ka shahi waccan alihi tashi, sai an koma sawa ga alif, don alif guda biyu na ba su haɗuwa, dole a yadda guda. Sai an ka yadda waccan tashi ta asuli, sai an ka bar ga ta bina'i. Ko kuma a'a, an shahi wa da rihi far'i, sai an shahi waccan da asu, an shahi wa da atal irabi, sai an ka bar ta asuli, ko kuma an shahi ta asuli an ka bar ta irabi. Awo, to amma yanzu in mai hukunci zai hukunci, wa zai ba gaskiya?
Masu ta bina'i
Tahi, saboda ta wadda an ka shahi ta asuli asaliya ta, ko an shahi ta hankali na luro ta, za ka yi luro ta in abu na akwai shi, ko ba a sa maza alif ɗi ne ba. In an ka tambaye ka da ta da zaɗin ga, ko an shahi su haka ba a rubuta su, za ka ce asuli ne za yana da alif ɗi tai. Amma wagga yanzu da ba a sanya ta ba, an ka ce ta li'irabi ta, an kai bina'i da ita, ba a hararo ta don babu ta. Abinda babu babu luru ba a luro shi. Amma wanda akwai, ko an shahi shi ba a damuwa gare shi. Kamar misali ne yanzu idan aka ce maka qumtu, qumtu, asulin fi'ilin ga in ka mai sai daidai miya asuli ne kama ko wannan alif shi asuli, kuma in ka koma mai sai haka sai ka ce kawama ko. Amma cikin qumtu sai ka waiwaye gani, cikin qumtu kafun wawun mimun, cikin qumtu uku ɗin da mai rage ɗaya cikin su guda biyu ɗaya akwai kafun da mimun, ina wawun ga? Amma ko da yake babu ta, don magana an kawa kafun ta nemi na ishara cewa akwai wawu da an ka shahi qumtu, saboda wawu asali ta ainul kalmata. Amma cikin daraba dan uwa nai, in zaka ce ka buga, ai cewa zaka yi darabtu, duk harufa ne ga sunan sami an gane su, ga ainul kalimati nan ra'un. Don ko cikin wannan qawamtu da an bar shi haka zaka ji ta, amma da an ka mai sai qumtu, ina take? To amma ko an shahe ta, an san babu fi'ilin da adda harafi biyu, dole na ana hararo ta. Yabi'u, idan aka sa mai jazimi sai a ce lam yabi. Cikin yabi ina yan nan? Babu ta. Amma ko ba a sa ta ba ana gano ta, saboda an suli ne baya'a na ga cikin yabi'u. Amma in ka ɗauki wanda Allah ya yi ne, za ka cewa za ka gane su gaba ɗaya. Lam yafrah za ka ji harufa ne cikakki, lam ya'kul za ka ji cikakki, lam yadrib za ka ji daidai, duk suna nan cikakki. To wannan don hakan ga harafin illa ana iya gano shi ko babu shi. Don haka idan aka samu harafi guda biyu, guda cikin kalima yake, guda kuma yana da lala zuwa ga wani abu amma ba cikinta yake ba, to a shahi wanda a cikinta, a bar wance ne da ka hukunta wani abu, saboda wanda a cikinta ko babu shi ana iya gano shi, amma wanga da babu, in babu shi ba hukunci a kai ne. To su sun kai gaskiya waɗanda sun ka ce alihin da an ka bari nan na li'irabi na, wancan an shahi shi. To shi na ya ce wa nunu min zaini wa taini shuddida aidan wa ta'widun bi zaka qusida. Hurhurina, to sai mu diba wancan alif da an ka shahi, shine mahallu shahid da an ka ce zani. To da an ka to wajen tasniya mun ka ce an shahi alif ko wanda asali. To da an ka to sai an ka yi umarni da lugat shadda, an ka ce zani. To wannan shaddan da an ka yi ya koma nunu double ko ta koma an yi ta shi ta zama nunu biyu. To wagga nunun da an haƙara tun da ko guda ta hurhure na daga wancan alif ɗin can da an ka shahi shi kuma. Kaga wannan luga ta nema dalala wancan abin da babu. Wa nunu min zaini wa taini shuddida aidan wa ta'widun bi zaka qasida. Alhamdulillah, nan za mu insha Allah sai. Amin amin.